Bismillahirrahmanirrahim. Muna nan dai a cikin littafin nan namu mai suna Uwan Tuwo. Sakkowa ya daga stairs, ran shi duk a ɓace, daidai gaban ofis ɗin shi ya tsaya ba tare da ya ma security wani kyakkyawan kallo ba, ya ce, "Tell my driver to get the car ready. Zan fita yanzu." Yana magana ya buɗe ofis nashi ya shiga. Security ɗaya ya biyo shi cikin ofis ɗin. Wasu keys ya ɗauka a drawer da wayan shi ya wuce a kufule ya ce, "Get the coke, let's go." Ɗaukan cocaine na kan tebul ɗin shi security ya yi, ya kashe wutan ofis ɗin, sannan ya fito daga ofis ɗin ya bi bayan Mahir da ke tafiya kamar sarki ya shiga lift. Fita suka yi daga club ɗin already. Wata arniyar bulletproof Chevrolet tana Jeep na kamfanin Incars na gaban entrance ɗin, don shi kwata-kwata baya hawa motar da ba bulletproof ba for security. Ga wasu bodyguards da ke sanye da suit su huɗu tsaye gaban motar, suna ganin Mahir suka buɗe mai bayan mota. Aka yi kamar wani gwamna ya fito, hakan ya sa ya shiga da sauri ya zauna, aka mai da ƙofan aka rufe. Shi kuma security ya tsaya ƙiƙam yana jiran Mahir da coke a hannun shi. Kusan one minute Mahir ya ɗauka kafin a sauke glass ɗin. Bayan leƙo da kanshi Mahir ya yi, hannun shi riƙe da Cuba Aliados cigar wanda kuɗin shi kaɗai ya ishi mutum ya sayi manyan filaye kusan guda 10, don irin tulukin designers taban nan ne da Turawa ke sha, mai aromas na creamy oak, leather, fresh brewed coffee, tobacco, art and sweet bread emanate from the wrapper along with a small amount of citrus peel. Buso da hayaƙin ya yi a waje a hankali ya ce, "You see those two guys over there?" Ya ma security pointing gaban wani Brabus Jeep da wasu samari biyu ke tsaye suna magana ya ce, "Give it to them." Cike da girmamawa ya ce, "Yes sir." A hankali ya koma cikin motar tare da jinginar da bayan shi a jikin motar, yana lumshe ido yana huro hayaƙin taba. Almost 2 minutes ya yi a haka kafin murya can ƙasa ya ce, "What says the time, Dan?" PA ɗin shi da ke gaba kusa da direban ne, shi ma yana sanye da wani baƙin suit, ya kalli agogon hannun shi calmly ya ce, "It's 3:45 a.m., sir." A hankali ya ce, "What is my schedule?" Wani iPad bodyguard ɗin ya ɗauka tare da dannawa, sannan a natse ya ce, "Kana da meeting da wani senator by 4:15 a.m." Wani kalan gajeren tsaki ya ja, har lokacin bai buɗe idanun shi ba. Kamar wanda magana ke wahala ya ce, "Then what?" Bodyguard da ke kallon iPad ɗin ya ce, "One hour dama ka ce za ka bar shi. Immediately after that kuma kana da Zoom meeting da head na distribution department namu Lagos da kuma Delta. Sun ce akwai shortage na staff don yanzu end users sun soma yawa." Kamar wanda zai yi bacci ya ce, "Can I cancel the meeting, Dan?" Da sauri bodyguard kuma PA ɗin da ya kira da Dan ya ce, "No sir, you can't. Meeting ɗin is very important unless za ka yi flying gobe ka je duka state ɗin ka yi magana da su." Yatsina fuska Mahir ya ce, "No, I can't." Ɗan ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "I guess I'll take the meeting then. Let's go." Ya yi maganan yana zaro taban daga bakin shi da ya gama sha. A nan ƙasan motar ya ko a jikin shi. Idanun shi a lumshe. Kusan tafiyan 40 minutes suka yi sannan suka yanki wani daji, almost 20 minutes drive suka yi kafin su kai wani babban gida gari guda mai bala'in kyau. Gate wani soja ya buɗe musu suka ja motan ciki. Wasu motoci guda biyu wanda suke fake a ɓangaren wajen parking na baƙi ya sa ya gane senator ya zo. Babban gida ne sosai da ko ta ina security kawai kake gani da bindigogi a hannunsu suna zagaye babban compound ɗin da aƙalla sun kai su 15. Kashe motar driver ya yi, Dan ya sauko da sauri ya buɗe mai ƙofa. Saukowa ya yi a hankali ya kalli Dan ya ce, "You know what to do." Da sauri ya ce, "Yes sir." Hanyar main entrance Mahir ya yi ya shiga asalin babban flat na wajen, shi kuma Dan ya juyo zuwa wani different flat da ke opposite wanda Mahir ya shiga. Direct buɗe ƙofa ya yi, wani babban ɗaki ne that's more of office, ga kujeru arnaye da kasan money lives here. Wani mutum ne babba zaune kan kujera, ga men ɗin shi tsatsaye a bayan shi. Tsayawa Dan ya yi a kan shi kamar soja ya ce, "Nan ba da jimawa ba oga zai ganka."
Gyaɗa mai kai Senator ya yi, hakan ya sa Dan ya juya ya fita daga ciki. Almost 20 minutes Mahir ya yi a ciki sannan ya sauko cikin wata beige cotton suit na Kasare Ottolenghi, one of the world's most expensive suit brand, mai shegen kyau. Yana zuba wani kalan ƙamshi da sai ka lumshe idanu. Ya sa wasu ƙwarashu da ke ƙyalli na Tom Ford, hannun shi ɗauke da wristwatch na Dampierre Graphite Wrist na LV. Dan na tsaye cikin falon da wasu security guda uku. Ganin ya sauko ya sa suka yi gaba yana biye da su a baya. Suka fita tare da buɗe mai ƙofa. Fitowa ya yi yana gaba suna biye da shi daga ɗakin zuwa ɗaya ɓangaren. Buɗe mai ƙofa suka yi, hakan ya sa Senator ya ɗago kanshi da sauri ya kalli ƙofar cikin wani isa da cika idanu. Mahir ya shigo yana tafiyan nan kamar sarki. Kallo ɗaya ma Senator ya watsar ya wuce direct zuwa kujerar da ke gaban tebur da ke cikin ofis ɗin. Ya zauna tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, sannan gently ya juyo ya zuba ma Senator idanu ba tare da ya ce ƙala ba. Sosai Senator ke kallon shi. Dama Pablo Pablo da ya ji kowa na faɗin ba wani babba bane ba, yaro ne matashi da ke ganiyar samartaka. But still jibi yanda ya cika mai idanu. Yaron da kowa shakkan shi yake yi, babu wani hukuma da ta isa ta taɓa kayan shi. Da hannu ya ma men nashi magana kan su fita. Sai da suka fita sannan su Dan su ma suka fita daga ɗakin tare da mai da ƙofan suka rufe. Sannan Senator ya juyo ya kalli Mahir ya ce, "Yau gani ga the African famous Pablo Escobar. I heard a lot about you. Ba zan yi ƙarya ba, ganinka ya ma fi jinka." Hannu Mahir ya gyaɗa mai, no chills. Kawai no nonsense ne kai tsaye ya ce, "You have been bugging my management for the past 3 months kenan kana son ganina. A maka arranging meeting. So can you skip the talk and get to the chase? You have just 15 minutes left in one hour da na baka." Durun uwa, Senator ya faɗi a ranshi cike da mamaki. Idan haihuwa ne zai iya cewa ya haifi Mahir don yana da yaro da ke 40 years. Amma jibi yanda wannan yaron da ba zai wuce 30 something ba idan ya wuta ya bashi 35 ke mishi magana. Ha sha. Must give him this, yaron is damn charismatic. Kana ganin shi ka san ya san abin da yake. Ga shegen kwarjini, which duk da ya haife shi, but still ba ƙaramin kwarjini ya mai ba. Dan murmushi yake yi yaƙi ya yi hakanan ya ji kawai gaban shi na faɗuwa. Wani shakkan Mahir na tsiro a ran shi. Washe baki ya yana kallon Mahir ɗin da ya kalle shi da idanu yana kallon ƙwayar idon shi baya ko ƙiftawa ya ce, "Ina so na shigo harkar nan ne. Na ga shi ne harkar da ya fi komai kawo kuɗi yanzu a duniya kakaf da power da kuma matsayi. Amma ina so na kafa tawa fadar a Chad ne da Cameroon don ba su da abubuwa. Abin da ya sa na zo wajenka, na ji ka yi suna a wajen supplying kaya masu kyau da inganci. Sannan kwata-kwata ba a samun matsalar shipment da kai. Duk garin da ka so kai kayanka, kayanka na shiga, sai dai in baka so ba. To shine nake son na ji yaya za a yi." Tun da yake maganan Mahir ke kallon shi, sai da ya gama magana tsaf ido cikin ido Mahir ya ce, "Za ka iya business da ni?" Da sauri Senator ya ce, "Kamar ya zan iya business da kai? Ba son aiki da kai ya sa har na zo wajenka ba?" Tsare shi Mahir ya yi da mayun thug eyes nashi, irin kallon real criminal ɗin yake mai, ya ce, "I said za ka iya business da ni?" Wani kalan shakka Senator ya ji ya diran mishi a rai. Me Mahir yake nufi? Cikinsa na wani kalan haɗewa kamar zawayi na shirin kama shi, tsabagen yadda gaban shi ke faɗi. Baki buɗe zai yi magana ya ji muryar shi ta dishashi. Gyaran murya yayi da sauri yana kallon Mahir still kafin a hankali ya ce, "Zan iya aiki da kai Pablo. I assure you ba za ka taɓa samun matsala daga wajena ba. Ko da wani abu zai faru to daga sama to ka sani ba ka da matsala." Lumshe idanu Mahir ya buɗe kafin a hankali ya miƙa hannun shi ya ɗauki kwalin siga ɗin shi da ke kan tebur ɗin. Ya buɗe ya zaro kutubi guda ɗaya ya sa a baki, sannan ya ɗauki lighter ya kunna. Kafin ya ajiye lighter ya zuƙo tabar tare da cire ta a bakin shi ya kalli Senator in the eyes, sannan ya busar da hayaƙin taban saitin shi a natse ya ce, "For you to join my organization kaɗai akwai sum of money da za ka biya na registration, which a euros za ka biya.
All products da za ka siya, you have to pay kafin mu baka. Payments are being done in dollars. Bana harka da Nigeria, sai dollars. Sai kuma bayan na baka kaya ka saya, duk wani profit da za ka yi making from my product za ka dinga bani 5%. Sai last but not least, I kill duk wanda ya betraying ɗina, ko da kai ne. I will waste your life and that of your family down to your great grandkids. That's if akwai. Idan ka shirya, my assistants and lawyers will put you through everything. Ku yi signing papers, na gama da kai. You can excuse me. Mahiru ya yi maganan yana nuna mai ƙofan fita. Ashe dai duk labarin da ya ji haka ne, yaron nan akwai wulaƙanci da rashin mutunci, sannan harka da shi akwai bala'in tsada, ya faɗa a cikin zuciyar shi. Just imagine fa, bayan ya biya kuɗi ya sayi kaya, sannan still zai kawo 5% a profit da ya yi making na kayan da ya sa. But still haka mutane ke rushing nashi saboda kayan shi akwai kyau. Ba ka taɓa saya ka faɗi ba, sai dai ka ci riba. Sai sa za ka ga kamar 5% daga profit ɗin da ya demanded is nothing compared to kalar riban da kake samu. Tashi ya yi a hankali yana gyara malum-malum ɗin jikin shi ya ce, "To, godiya nake Pablo, zan ƙarasa da su kamar yadda ka ce." Sai da ya kai ƙofa sannan kamar ɓarawo ya sake juyowa ya kalli Mahir da ya lumshe idanu, ya ɗaga kanshi sama yana huro hayaƙin taba in circles, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, sannan ya juyo tare da buɗe ƙofar ya fita. Dan da ke wajen ya ce, "Are you in or out, sir?" Da sauri Senator ya ce, "In." Wani ƙofa a wajen Dan ya buɗe ya ce, "Come with me."